Faɗin albarka, sai kaga ka samu rufin asiri a cikin wannan al'amari na rayuwarka, sai kaga ka samu abin da zaka suturta wato mutuncinka da mutuncin iyalanka. Da haka Allah ya taimake mu, ya ba mu ikon tsayuwa da tsare dokokinsa. In aka ce ka ji tsoron Allah, to wannan yana nufin taƙawa, wanda taƙawan nan kafin mu yi nisa ma ya kamata da mu fassara menene ma'anan taƙawa. A Hausa dai da an ce ittaqillaha, duk nan kowa zai iya fassara, saboda mun daɗe muna jin ayoyi da Allah yake kiran mu zuwa ga jin tsoron Allah. Kakan an ce ittaqillaha, waye ba zai iya fassara wannan ba? Balle ma haɗu ma aya, ya ayyuhal ladzina amanu taqillaha, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha, ya ku masu imani ku ji tsoron Allah. Suna nan da yawa a cikin Alƙur'ani mai girma. To in an ce ka ji tsoron Allah, me ake nufi da ita? Kalmar taqawa kalma ce a Larabci da aka samo ta daga kalmar wiƙaya, wato samun abin da zai zamanto maka kariya. Ana cewa wato ittakhadha aljundi alwiqaya, mayaƙi yana riƙe garkuwa, wani abu da zai zamanto mishi kariya daga abin da yake tsoro na harbin kibiya ko mashi ko kawo sara da takobi, zai kare da wannan garkuwar da ya riƙe a hannunsa. Ko 'yan sandan kwantar da tarzoma a zamanin nan, tunda sun san sun zo wurin masu tarzoma suna iya jifansu, da haka za ka gansu wasu an yi ta saƙa kamar na kwando, wasu an yi ta kamar roba haka mai ƙyalli, duka wannan suna riƙewa, ita ce wiƙaya. To daga kalmar wiƙaya aka samu waƙa yaƙi wiƙayatan, daga jikinta ne a sigar Larabci aka cire kalmar taƙawa. Don haka ma'anan taƙawa, ka riƙi wani abu da zai zamanto maka kariya daga abin da kake tsoro. Shi ɗan adam kuma yana rayuwa ne tsakanin abubuwan da yake so da abubuwan da yake tsoro. Abubuwan da yake so suna da yawa, abubuwan da yake tsoro ma suna da yawa. Mu ba da misali, in mutum aka ce mai mulki ne, ko ba haka ba, kullum tsoronsa kar ya faɗo daga kan kujerar mulki, ya rasa mukamin. To shi a wannan tsoron nashi, idan na Allah ne, sai ya bi hanyar Allah don ya samu abin da zai zama tumar kariya daga abin da yake tsoro. In kuwa ba na Allah ba ne, to sai ya ƙara hallaka, sai ya ƙara zama nesa ga Allah. Maimakon ana a koma zuwa ga Allah, shi sai ya zama yana ƙara nisanta ga barin Allah. Allah ka tsare mu. Idan mai dukiya ne, ɗan kasuwa, kullum abin da yake tsoro karyewar jari, karyewar tattalin arziki. To in yana da wannan, akwai hanyoyi na Allah da ya bayar da za ka riƙa su zamanto maka kariya daga abin da kake tsoro. Ka zama kana iya ba da zakkar dukiya, ka zama to kana aikata abubuwan da Allah ya ce a aikata na alkhairi da dukiyar. In ka yi haka, za ka samu kariya daga abin da kake tsoro. Wanda bai yi haka ba, in ya zama ba shi da imani, sai ya tafi neman kariyar zuwa ga abin da yake ba Allah ba. Da haka wanda duk ya zama mai tsoron Allah, sai ya riƙe Allah, ya sa Allah a gaba, Allah ya zamanto mishi kariya daga duk abin da yake tsoro. Saurayi mai neman aure ma yana tsoron kayi, ko ba haka ba? Kar ya zo yana nema a ce an kada shi, ba a bashi wannan yarinyar da yake so ba. To idan ya zama haka, idan yana da imani, sai ya tsara dokokin Allah, ya bi tsari na Ubangiji, sai Allah ya tsare shi daga abin da yake tsoro din can. Amma idan ba shi da imani, sai ya bi hanya mara kyau, ƙarshe sai ya hallaka, ya bar Allah. Cikin hanyoyin da waɗansu suke bi su hallaka su bar Allah, su zamanto ba su kusanta zuwa ga Allah ba, ba su koma zuwa ga Allah ba a lokacin da suka shiga tsanani, ko a lokacin da suke neman kariya daga halin yanayin da suke ciki, ko suke neman mafita daga damuwar da suke, sai su koma zuwa ga bokaye ko 'yan tsubu, wai don su kare su daga wannan abin da suke tsoro. Kaga sun hallaka. Mai mulki da girman mulkinsa, ko jiniya ake ku kauce, manya za su wuce. Idan ba shi da tsoron Allah, ya zama ya riƙi wani abu ya zama makariya da ga abin da yake tsoro, to wannan girman wata rana za ka ganta ba girma ce ba, domin zai zo ya wuce, kuna zazzauna a birane, ya wuce ya shiga ƙauye lungu, ya tafi wurin wata mahaukaciya, yar bori ko bokanya, ya je wurinta da sunan ya zo neman kariya daga abin da yake tsoro, saboda ya bar Allah. Idan ya je ya gurfana a gabanta, kai ɗaki ko bukkan da take zaune a ciki fa, ƙazantar wurin kai ba za ka tuna kai za ka iya zama a wurin ka ci abinci ko ka yi wani abu, balle mai mukami babba irin wannan. Amma saboda ya bar Allah, sai ya je ya shiga wannan wurin. Idan ya je ya shiga wurin wannan ƙazantar, to ita kanta sai ta rasa ma me za ta ma.
Don haka ta yi ƙulumbotanta, ta yi ƙulumbotanta, ta ɗebo garin wani magani, ko a rarrabi ne ko sabara ce ko ya dai. To ta rasa ma da me za ta bashi ta nuna, sai ta ce aljanu ne suka kawo. Bayan haka ɗin kuma ta azuma ta zo ta rasa da me za a gauraya, wataƙila ta nutsa ta ƙara shiga cikin ɗakin nata, sai ta yi fitsari a cikin ƙwarya. Ina ka ga girma a wurin wannan mutumin da ya zo ya durƙusa a gaban wannan mahaukaciya? Dan ta yi kama da mahaukaciya dukun dukun, ita kanta watakila ba za ta iya faɗan yaushe rabanta da wanka ba. Da haka idan ya ta yi fitsari a cikin wannan garin maganin da ta hada, sai ta zo ta yi gwalangwalan ɗinta, sai ta bashi, ta ce riƙe, kar ka ajiye a ƙasa, ka koma gida da shi, maza kana zuwa gida ka yi wanka da shi. Ina ka ga daraja a wurin wannan mutum? Ina ka ga girma a wurin wannan mutum? Me yasa bai zama ba shi da girma? Me yasa ya zama ba shi da daraja? Alhali gashi mutanen duniya suna maganin daraja, tunda yana da babban mukami ana masa jiniya ma kafin ya wuce. Yau gashi ya zo ya gurfana a gaban wata kaskantacciya, wulaƙantacciya, mahaukaciya, yan bori, boka, ta zo tana wulaƙanta shi yadda take so. To ƙarshe idan ta bashi wannan, sai ta ce je yi wanka da wannan ruwan da ta bashi, duk ya goggoga a jikin shi. Ka duba ƙazanta irin wannan. Shikenan ya karɓa, sai ya zo ya wuce, sai ya je. Ku kuna ganin girman shi, in ya fito duk kowa ya tashi tsaye, ce manya sun fito. Ashe baya tsoron Allah. Da haka bai da girma, bai da daraja din. Masu daraja su ne masu tsoron Allah, wanda suka koma ga Allah a cikin dukkan al'amuransu. To su ne suke da girma da daraja duniya da lahira, ko ka sani ko baka sani ba.
يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير.
In dawo fagen ilimi ke na Allah rama, tunda akan maganar takawa muke, yanzu za mu samo girman daraja a wurin takawa, sai mu ce inna akramakum indallahi.
إن أكرمكم، يا أيها الذين آمنوا.
Inna akramakum indallahi atqakum, ba iya gaban nan.
إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Ya isa.
إن الله عليم خبير.
To kaga da mutumin nan na da daraja, to da tsoronsa da Allah shi zai sa ya zama mai daraja da ɗaukaka. Mafi daraja da mafi ɗaukaka a cikin mutane kaf shine wanda ya fi su takawa, wanda ya fi su ne tsoron Allah. Ko ba haka muke fassara takawa ba? Amma a ƙarin ma'anan takawa da ɗazu muka yi bayani cewa mai tsara dokokin Allah, bin umarnin Allah, aikata abin da Allah ya umarni da nisantar abin da Allah ya hana. Kenan mafi jin tsoron Allah a cikinku shine wanda ya fi kowa a cikinku tsara dokokin Allah. Wanda ya fi tsara dokokin Allah, bi ma'ana wanda ya fi ku aikata abin da Allah ya umarni, bi ma'ana wanda ya fi ku nisantar abin da Allah ya hana. To wannan shine akramakum, mafi daraja a cikinku. To kaga ko da mutum ana ganin shi da daraja, in ya zama bai da tsoron Allah a zuciyar shi, baya kusa da Allah, ya yi nesa da Allah, to wannan bai da daraja, bai da girma ga yadda mutane suke mar gani. Ba ga misali ba yanzu da shi mai mukamin can da mai dukiyan can da duk wanda ya zama wurin boka ya koma neman kariya daga abin da yake tsoro na ma'anan takawa lugatan, ai kaga ya taɓalɓale, ya lalace, girman nashi ya faɗi, darajar tashi ta faɗi, ya zamanto ba daraja. Ƙololuwar daraja da ɗaukaka shine wanda ya zamanto yana da tsoron Allah. Wata rana sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda Allah ta tabbata gare su, suna zaune suna hira a tsakaninsu, sai suna tambayar junansu wane ne a cikin halittun Allah ko a duniyar nan, a duniyar da suke a lokacin, wa ya fi kowa daraja? Wasu suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce a ina kaji, wa ya gaya maka? Suka ce to ko dai ba a faɗa ba, amma muna ga ba mai darajarsa. Ana cikin tattaunawa nan ana neman a gano wa ya fi daraja, wa ya fi ɗaukaka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito suna wannan hira, sai hira ta yanke, aka yi shiru. To amma sai suka mayar da abin da sigar tambaya zuwa gare shi, suka ce ya Rasulallah, man akramun nas, waye mafi daraja a cikin mutane, daraja na girma da ɗaukaka ko buwaya a duniyar nan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kullum darussansa in yana karantarwa, yana karantar da mutane ne zuwa ga abin da ya fi amfani a gare su fiye da abin da suke ta sake-sake a tunanin zuciyarsu. Da haka za ku ta saka wani abu kuna tuna ga wasu muhimman abubuwa a kusa da ku kun bar su.
Ba ku mai da hankali zuwa gare su ba. To idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo amsa tambaya, sai ya haskaka muku zuwa ga wannan abin da ya zamanto shi ya fi amfani, shi ya fi alheri da ku mai da hankalinku zuwa gare shi. Da haka da suka ce mar, waye mafi daraja a cikin mutane? Qala atqahum. Sai ya ce wanda ya fi takawa, wanda ya fi tsoron Allah, wanda ya fi tsara dokokin Allah, wanda ya fi aikata abin da Allah ya umarni, wanda ya fi kowanne a cikinsu nisantar abin da Allah ya hana, shine ma'anan atqakum. Sai ya ce daraja kuke tambaya a cikin mutane wanda ya fi daraja, atqahum, wanda ya fi daraja, wanda ya fi takawa. To kaga an koyar da mu kowa ya dage ya samu daraja ta hanyar kusantar shi zuwa ga Ubangiji, komawa ga Ubangiji, jin tsoron Allah, tsara dokokin Allah, aikata abin da Allah ya umarni da nisantar abin da Allah ya hana. In mutum ya zama haka, sai ya zamanto ya samu daraja da ɗaukaka, duniya ta ɗore masa har lahira. Saboda me? Saboda yana da tsoron Allah. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya nusantar da su zuwa ga muhimmancin takawa. Ya ce mafi daraja a duniya shine mafi takawa. To sahabbai su mutane ne masu gaskiya da zuciyarsu da bakinsu, duk abin da za su faɗa. To kaga hiran da suke su ba a maganan wannan imani da maganan tsoron Allah suke ba. Wa ya fi daraja a cikin mutane? Sai ƙarara sai suka ce man laisa an hadha nas'aluka. Mu ba irin wannan ba ya Rasulullah muke tambayan ka daraja a cikin mutane. Sai ya ce oho, to in daraja a cikin mutane ne kuke tambaya, har yanzu dai ya ƙi ya ce shi ne. Sai ya ce Annabi Yusuf. Sai ya ce Annabi Yusuf shine mai daraja a cikin mutane, saboda nabiyullah bin nabiyullah bin nabiyullah bin khalilillah. Saboda Annabi Yusuf alaihi salam annabin Allah ne shi, dan annabin Allah ne, jikan annabin Allah ne, kai baban shi ma jikan annabin Allah ne, kakan baban shi wa annabin Allah ne, shine Khalilullah Ibrahim. Dan shi Annabi Yusuf dan Annabi Ishaqa, a dan Annabi Yaqub, Annabi Yaqub dan Annabi Ishaq, Annabi Ishaq dan Annabi Ibrahim Khalilullah. Ya kaga daraja a nan, annabin Allah dan annabin Allah, jikan annabin Allah, kakan baban shi ma annabin Allah Khalilullah Ibrahim. Da haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu to kun ji wani mai daraja. Suka yi shuru kamar dai har yanzu ba su samu ansa abin da suke tambaya. Sai suka sake cewa laisa an hadha nas'aluka, ba irin wannan ba, yanzu a duniya wa fi daraja? Sai ya ce oho, fa an ma'adinil arabi tas'aluni, kuna tambaya na akan masu daraja yanzu a cikin al'ummar Laraba, tun da lokacin duniyar musulmi a iya tsakanin waɗannan al'ummar Larabawan suke. Sai suka ce yawwa, eh haka. Sai ya ce to khiyarukum fil jahiliyyati khiyarukum fil Islami idza fuqihu. Sai ce mafiya darajan ku a zamanin jahiliya, masu daraja da mutunci da ɗaukaka da kamun kai, masu mutunci da daraja a cikin tun a jahiliya. To da aka zo aka musulunta, aka shiga musulunci, to idan irin waɗannan masu daraja a cikin ku a zamanin ba ku musulunta ba suka zo aka shiga musulunci, su ma suka musulunta, sun zo fa da wannan daraja tasu, da haka suna nan da daraja, amma ba za ta tabbata sai ce iza fuqihu ko faqihu, in su ɗin nan sun samu fahimtar addini, sun samu fiqihun addini. Da haka idan suka samu ilimin addini, suka samu fiqihun addini, to sun zama to masu daraja a cikin ku. Darajar su ta zamanin jahiliya ta zo ta haɗu da darajar musulunci, ta haɗu da darajar samun ilimin fiqihu na fahimtar addini. Da haka su ne masu ƙololuwar daraja a cikin ku. To wannan muna kan layin cewa taƙawa, wato in an ce ka koma zuwa ga Allah shine ka samu taƙawa, ka samu tsoron Allah, ka zama kana tsara dokokin Allah, kana aikata abin da Allah ya yi umarni, kana nisantar abin da Allah ya hana. Duk wanda ya zama haka, Allah zai ba shi mafita daga duk irin yanayi na damuwa da halin tsanani ko kunci na rayuwa da muke ciki. Don me? Ayan can da muka karanta, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Sannan shiryar da take cikin Alqur'ani gaba ɗaya, daga Bakara har Nasi, Ba ta samuwa ko ba mutum baya iya amfanuwa da ita sai in ya zamanto yana da takawa. Don haka Allah Maɗaukakin sarki da ya buɗe Alƙur'ani mai girma, an ka fara Fatiha, ya ce alif lam mim zalikal kitabu.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Wannan littafi na Alƙur'ani mai girma babu shakku a cikinsa, kuma shi ƙur'anin nan da kake gani hudan, shiriya ne, amma gawa sai masu takawa, wanda suke tsoron Allah, waɗanda suka yadda za su tsara dokokin Allah, waɗanda suka yadda za su aikata abin da Allah ya yi umarni, waɗanda suka yadda za su nisanci abin da Allah ya hana. To su ne shiryar da take cikin ƙur'ani take amfanarsu, kuma su ne wanda Allah yake karɓan aikinsu ranar lahira. Domin wanda duk ba shi da takawa, Allah ba zai karɓi aikin shi ba. Ka tuna tarihin 'ya'ya biyu na Annabi Adamu alaihi salam, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarce su da su gabatar da abun sadaka ga Ubangiji na neman kusanci zuwa ga Allah.
واتل عليهم نبأ الذي واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين.
Na ba'ablai Adama. Wanda kaga Allah ya karɓi aikin shi, duk aikin da zai yi, to Allah baya karɓan aiki sai aikin wanda yake mai takawa, wato mai tsoron Allah, wanda yake tsara dokokin Allah, wanda yake aikata abin da Allah ya yi umarni kuma yake nisantar abin da Allah ya hana. ‘Ya'ya biyu na Annabi Adam da Allah ya umarce su da su ba da abin kusanci zuwa ga Ubangiji, su yi sadaka don neman kusanci. Wannan manomi ne, wannan makiyayi ne. Manomin nan da ya ciko amfanin gona ya sa kwando ya cika, sai shaidan ya raya ma, a ai ka ɗebe idan abin wannan manya manya haka, irin wannan irin wancan, in ka ajiye su shekara mai zuwa ai ka samu iri mai kyau. Sai ya zaɓe, sai ya girgije kwando, sai ya ƙara ganin wani ƙato ya bayar, sai ya sake ɗaukewa, sai ya zazzaɓe manya manyan ya ajiye a gefe, sai ya zo ya ajiye, ce ga sadaka da ya bayar ga Ubangiji. Shi ko wancan ya daure ya fi ƙarfin zuciyar shi. Ka san bin Allah sai ana fin ƙarfin zuciya. Duk wanda ya zama ba zai iya sabawa zuciyar shi ya fi ƙarfinta ya hana ta daga abin da take so ba, to akwai rigima gaba gare shi duniya da lahira. Don haka shi wannan sai ya daure ya ɗauko ƙaton rago ya kawo ya bayar. To a lokacin dama in kuka yi sadaka duka zuwa za ku yi ku ajiye, sai ku roƙi Allah ka karɓa, sai wuta ta zo daga sama ta baibaye kayan da kuka bayar ta ci. Da haka idan wutar ta tashi, wanda ba a ga kayan shi ba Allah ya karɓa aikin shi, wanda aka ga nashi na nan akwai matsala, Allah bai karɓa ba kenan. Da haka da suka ajiye kayan sadakar su, fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar, sai aka karɓi na ɗayan, kamar yadda malaman tafsiri suka ce aka karɓi wannan ragon, wanda ya ba da rago an karɓi aikin shi saboda kyakkyawan manufarsa, saboda yana tsara dokokin Allah, yana aikata abin da Allah ya umarni, yana nisantar abin da Allah ya hana. Wancan ko ya zamanto ba haka ba, dan ya kasa ba da abin da ya kamata ya bayar ga Allah, bai iya ba da haƙƙin Allah yadda ya kamata, ya zazzaɓe shi ɗan ya ziga shi, ya bi son zuciyarsa. Wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahaa an-nafsa 'anil hawa
ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Rayuwar duniyar nan, wanda duk kaga zai samu aljanna, to sai in a lokacin da yake rayuwa a duniya ya ji tsoron tsayuwa gaba ga al'arshin Ubangiji, ya kuma hana ransa daga abin da take so, to wannan shine aljanna take zama makoma a gare shi. Da haka da Allah ya karɓi ragon wannan, sai Allah ya bar wa wancan amfanin gonansa, sai ya zama ba a karɓa ba. Da haka tuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar, aka karɓi na ɗaya ba a karɓi na ɗayan ba, sai kuma ya ji haushi shi da ba a karɓi nashi ba. To wannan na da hannu akan a karɓa ko kan a karɓa? Shi mai kyakkyawan imani da tsarkake Allah da tsara dokokin Allah, shi da aka karɓi nashi yana da hannu na cewa a karɓi naka ko ka ai a karɓi nashi ko ka a karɓi nashi? Kamar mu ne da yan ɗariƙu, Kana nan ana wa'azi, kana nan an ce a ba da taimako, sai suna gefe suna mita. Daga wannan masallaci kullum neman taimako. Fi sabilillahi, ko shi ko wakilinsa ana neman taimako yau, ana neman taimako ko shi baya nan, ba a ce kuma ya kawo nashi ba. Kai da kai yadda a zuciyarka za ka bayar din, kuma shi ne yake maka mita. Da ko wanda sai ya jawo shi, ƙarshe ma sai ya ce la'aqatu lannan, wai zai kashe shi. Shi ne wanda ya ce to ni laifin me na ba? Ban karɓi naka ba a karɓi nashi ba. Ya ce ai inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓan aiki ne na waɗanda suke masu takawa. Muhallin shahid kenan, abin da muke nema. Mu sani, mu ji a kunnen, mu ji a jikin mu cewa Allah baya karɓan aikin masu aiki sai in suna da takawa, wato sai in suna tsoron Allah, wato sai in suna kiyaye dokokin Allah, sai in sun zama masu aikata abin da Allah ya yi umarni, masu nisantan abin da Allah ya hana, sai Allah ya karɓi aikinsu. Don haka Allah baya karɓan aiki sai na masu takawa. Aljanna, ni'ima da alheri da Allah ya tattala a wannan wurin ya kai ƙarshe. Ido ba zai iya faɗa ba, abin nan bai taɓa ganin irin shi ba, kunne bai taɓa ji ba, kai ba za a iya siffanta yaya ƙololuwar daɗin aljanna yake ba.
قد أفلح المؤمنون.
Sai dai mu yi addu'a mu ce Allah ya ba mu, Allah ka ba mu aljanna. To aljannan nan fa an tanade ta ne don masu takawa. In kana so to ka zama mai takawa, wato ka zama mai tsoron Allah, ka koma zuwa ga Allah, ka ji tsoron Allah, ka tsara dokokin Allah, ka zama kana aikata abin da Allah ya umarni, kana nisantar abin da Allah ya hana. Wannan shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce sari'u ila magfiratin min rabbikum.
سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Lil muttaqin. Ya isa haka. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku yi gaggawa zuwa ga samun gidan aljanna wanda faɗinta sama da ƙasa gaba ɗaya, amma an tanade ta ne fa ba don kowa ba, lil muttaqin, sai ga waɗanda suke masu takawa. Suwaye masu takawa? Masu tsoron Allah.
الذين ينفقون في السراء والضراء
Wal
والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Waɗanda suke masu takawa, waɗannan ayoyi na gaba sun ƙara fassara mana ma'anan takawa, ƙari akan ma'anan da muke magana a kai. Domin muna magana akan cewa ma'anan takawa ka zama kana jin tsoron Allah, ma'anan takawa ka zama kana tsara dokokin Allah, ma'anan takawa ka zama kana aikata abin da Allah ya umarni, ma'anan takawa ka zamanto kana nisantan abin da Allah ya hana. To waɗannan su suke samun shiga gidan aljanna. Allah ka sa da mu a ciki. Allah ka ba mu ikon tsara dokokinka. Allah ka ba mu ikon aikata abin da ka yi umarni. Allah ka ba mu ikon nisantan abin da ka hana. Kullum hudubar limamai in suka zo sai ka ji sun kira mu zuwa ga jin tsoron Allah. Da wuya ni dai masallatai da yawa na je yanzu shuru ana huɗu ba in ji sai ka ji liman din ya faɗi takawa. Amma mu yi shuru mu ji ko yau ba liman. Amma dai da wuya ka ji ba, in ma fa ba a yi ba wai abin, amma dai ɗai ɗai kan jima'an da zaka ji liman bai kira mutane zuwa ya ayyuhal ladzina amanu taqulla ibadallah, taqawa dai kan kullum. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa laqad wasaina allazina utul kitaba min qablikum
من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
wa laqad wasaina allazina utul kitaba min qablikum. Allah ta'ala ya ce haƙiƙa mun yi wasici ga waɗanda muka ba su littafi kafin ku, wa iyyakum. Haka wannan wasiya ba ta tsaya gare su su kaɗai waɗanda suka gabace mu ba, a'a har ku al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan wasiya ta dangana har gare mu. Menene wasiyar? Allah ya ce ani taqullah. Allah ya yi wasiya gare mu, ya yi wasiya ga al'ummomin da suka gabace mu cewa mu samu takawa, mu ji tsoron Allah, mu zama muna kiyaye dokokin Allah, muna aikata abin da Allah ya yi umarni, muna nisantan abin da Allah ya hana. Kuma wurare da yawa Allah ya faɗa. Kai ga wata aya ma mu rufe da ita, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Wannan ayar mutum mai musulmi mai imani to shine ake kiran shi zuwa ga takawa.
Kaga takawa kenan, wata daraja ce mai imani musulmi tukun da farko. In wani mutum ya musulunta, ya karɓi musulunci, sannan a cikin musuluncin za a iya samun shi bai kai ga darajar imani ba. To idan ya kai ga darajar imani, to shi ake umurta da cewa ya samu takawa kuma. Kaga martaba ce ashe a gaba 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 ta ƙarin ɗaukaka. Da haka ya ayyuhal lazina amanu, ya ku musulmi da kuke kun samu imani, kun kai martaba na biyu kenan, to ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, bi ma'ana ku samu takawa haqqa tuqatihi, haƙiƙani ko iya iyakar jin tsoron Allah, ku zamanto haka. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kar wani ya yadda ya mutu face yana musulmi. Kenan a duk yanayin da kake ciki, ai ba wanda ya san yaushe zai mutu. To duk inda zaka shiga ka zama kana nan da tsoron Allah ka, dan baka san a ina zaka mutu ba. Wanda yake yin wasa ya ɗauka zai saba wa Allah a nan ko da daddare da rana ya zama na ƙwarai, ko in ya je wani gari da ba san shi ba ya yi barna, in ya dawo garin su nan ne zai zama mai tsoron Allah, bai zama haka daidai ba. Dan ka tsaya da tsaye ka tabbatar kar ka bari mutuwa ta riske ka ba kana mai imani ba kana mai takawa ɗin nan ba. Ku al'ummar musulmi kenan. Da waɗannan takaitattun kalmomi nake cewa Allah ya taimake mu, ya ba mu ikon aiki da abubuwan da ake karantar da mu. Malam da suka yi tafiya, Allah ya dawo da su lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.